Jama'a masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokacin. Daga jin wannan muryar tawa, ka tabbata wannan labarai ne na farin ciki zan kawo muku. Labarai ne wanda duk wani mai kishin ƙasar Nijar idan ya ji wannan labarin, na tabbata zai yi farin ciki kuma zai so wannan labarin. Zai gaya mana jin daɗinsa a comment section, kuma zai mana sharing ɗin wannan bidiyo domin mutane da dama su gani, su ji daɗi, su ji irin farin cikin da yake ƙara samuwa a ƙasarsu ta Nijar. A yau ranar 27 ga wannan wata da muke ciki, aka gudanar da wani gagarumin biki a cikin jihar Agadez na tarbar wasu manya-manyan 'yan ta'adda. Wannan 'yan ta'adda, 'yan ta'adda ne na ƙungiyoyi guda biyu, inda suka yi niyya ajiye makamai domin su dawo su kama a gina ƙasar Nijar tare da su. Wannan ƙungiyoyi dai su ne ƙungiyar FPL, ta taho ne ƙarƙashin jagorancin Tahir. Tahir shine vice president na wannan ƙungiya. Kamar yadda al'umma suka sani, wannan ƙungiya ta FPL ƙungiya ce wadda Mohamed Salah yake jagoranta. Yanzu kuma wannan ƙungiya za mu iya ce muku babu ita, tunda dukkanin ƙungiyar gaba ɗaya suka yi niyyar ajiye makamansu ƙarƙashin jagorancin wanda ya jagoranci wannan ajiye makamai, shine vice president na wannan ƙungiya wanda ake ce ma Tahir. Bayan wannan ƙungiya ta FPL, akwai wata shahararren ƙungiya ta 'yan ta'adda wadda take ɗauke da makamai a cikin dajijjika tsakanin iyakokin ƙasar Nijar da ƙasar Libya da ƙasar Algeria. Ita ma ta yi niyyar gama kai da ƙungiyar FPL domin su zo su ajiye makamansu a tare. Kamar yadda kuke gani, waɗannan mutanen, ƙasar Nijar ta jima ba ta yi nasarar ajiye 'yan ta'addar da suka ajiye makamai masu yawa tare da mutane da dama kamar waɗannan ƙungiyoyin guda biyu da suka ajiye makamansu. Ita dai wannan ƙungiya ta biyu ita ce ƙungiyar MJRN. Ƙungiya ce wadda take da 'yan ta'adda da dama wanda suke ɗauke da makamai. Wannan ƙungiya ta zo ajiye makamai ne ƙarƙashin jagorancin Adam Chake. Adam Chake shi ne shugaban wannan ƙungiya ta MJRN. Ƙungiya ce wadda shi ya ƙirƙire ta domin wasu manufofinsu gaba. A yanzu kuma sun gane abun da suke yi ba daidai ba ne ba, suka yi niyyar ajiye makamansu domin kawo ci gaba a ƙasar Nijar. Kana ganin yadda suka kawo manya-manyan makamai. Bayan waɗannan makaman sun kawo manya-manyan motoci, kuna ga al'ummar da suka taru. Duk wannan mutane da kuke gani suna cikin 'yan ta'addan da a baya suna gudanar da aikin ta'addanci. A yanzu kan za mu iya ce musu sun dawo domin su taru su kama a gina ƙasar Nijar a tare da su. Kamar yadda muke faɗa muku a kowane lokaci idan muka kawo muku wasu labarai, za mu iya ce muku ƙasar Nijar a yanzu abin da ta sa gaba shine wajen ganin ta kawo kwanciyar hankali a cikin ƙasar Nijar. Musamman waɗannan magabatan namu na yanzu, a koda wani lokaci gurinsu su ga ta ya za su haɗa kan 'yan Nijar, su ga ta yaya za su kawo sauyi dangane da ci gaban ƙasar Nijar. Tabbas wannan hanya da gwamnatin CNSP ta ɗauko wajen kawo sauyi, wajen kawo sauƙi, wajen wayar ma mutane kai. Mutane da dama ba su san hanyoyin da gwamnatin ƙasar Nijar ta ɗauka wajen ganin ta kawo sauye-sauye, ta kawo kwanciyar hankali a cikin ƙasar Nijar. Gwamnatin CNSP ta ɗauki hanyoyi da dama wajen wayar ma mutane kai, wajen gudanar da tarurruka inda ake gudanar da wayar ma mutane kai, wajen huɗuba, wajen abubuwa da dama wanda gwamnatin ƙasar Nijar ta ɗauka wajen ganin ta koyaya ta kawo kwanciyar hankali a cikin ƙasar Nijar. Kuma duk bayan abubuwan nan da gwamnatin ƙasar Nijar ta ɗauka, za mu iya cewa kwalliya tana ci gaba ma da biyan kuɗin sabulu. Hausawa ne ke cewa duk larabar da za ta yi kyau tun daga Talata ake ganewa. Tabbas mu kam mun gani wannan mulki na gwamnatin CNSP yana kawo sauye-sauye a cikin ƙasar Nijar da dama. Wannan mutane dai da kuke gani sun iso ne a jiya ranar Talata. A yau ne aka gudanar da babban wannan taro a ranar Laraba 27 ga wannan wata da muke ciki. Wannan mutane sun zo ne daga cikin.
Cikin Sahara can a yankin Dirku, inda suka tsaya a garin Dirku. A can ma suka gaisa da magabata, aka yi musu tawaga har suka iso garin Agadas, inda mai girma gwamnan jihar Agadas Ibra Bulama ya tarbi wa'annan mutane. Kamar yadda kuke gani, Ibra Bulama a cikin wannan bidiyo ya tarbi wannan mutane da manya-manyan hukumomi na garin Agadas, inda suka tarbi wa'annan mutane hannu biyu, domin daman gurin su ne, gurin mahukuntan ƙasar Nijar ne wajen ganin ƙasar Nijar ta zamna lahiya a kowane lokaci. Don haka masu kallon mu da sauraron mu, a kowane lokaci idan muka kawo muku bidiyo muna cewa ku yi ƙoƙari ku mana sharing ɗin shi. Mu za mu yi namu ƙoƙari wajen ganin mun kawo muku duk wasu abubuwa da suke faruwa a cikin ƙasar Nijar. Kuma kai taka, ka ba da taka gudunmawa ko da ta sharing ce, don wani ɗan uwa shi ma ya gani ya san abin da ƙasar Nijar take ciki a kowane lokaci. Na haka kar da ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Duk zarar lokacin da muka kawo muku wani sabon bidiyo wanda ya danganci ci gaban ƙasar Nijar ko kuma nasarorin da ƙasar Nijar take samu a kowane lokaci, za ku iya ganin wayannan bidiyon. Mun gode, sai mun gamu a cikin wani sabon bidiyo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Thulatha, yau dai mardi ce, ranar Talata 25 ga wata na biyar na Musulunci, Jumada Awwal, hijira 1446. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma 26 ga wata na 11 Nuwambar miladiya 2024. Alhamdulillah, ina fata kun saurari wannan bawan Allah, yana ɗaya daga cikin manyan malamai na Najeriya. To alhamdulillah, wannan shine adalci. Abin da yasa ɗazu wasu suka ganin kamar na yi bidiyo kamar na hau, haka nan na yanayin nasiha yake. Akwai wata nasiha ana yin ta a cikin ruwan sanyi, akwai wata nasiha za a yin ta kamar a tafashe. Saboda abin da ya samu muka hau cewar da shi almajiri ya yi, don ban ce mishi malam, muna gani yadda yake gwagwarmaya da manyan malamansu, wanda za ka iya zamna a karanta shekara 10, amma kuma sai ka komo ka ce bai san komi ba, kuma a karatun kuma in ka karanta ya karanta ana gane shi na an malami. To saboda haka wannan almajiri kuskurensa sai ce su suka dakatar da yaƙi. Mu ko muna da yaƙinin Allah shi ya dakatar shi. Ana ganewa? Na biyu, kuskurensa ya ce su da suka dakatar da yaƙi sun yi mu da muka kama musu yaƙi a lokacin Biafra. Wannan kuskure na. Ai in kana karanta tarihin musulunci da ayoyi na Alƙur'ani, mutum nawa ke ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sarwa annabawa, in yaƙi ya taho za mu kama muku, su cika baki, in yaƙi ya zaka sai su ruga da gudu. Wannan magana ce ta hwatar baki, gani aikaci shine a zahiri. Da wanda ya ce ba mu raida ba in za a yi hadda mu, da wanda shi an tashi na ya shiga ba da rai ne, ko ɗaya ba su taɓa zama bi'isal misal. Wannan misali bai yi ba tir da shi. Shi wanga har ya shiga ya ba da rayuwa ta ko a kashe shi ko shi kashe. Shi wanga magana ce shi kai ta hwatar baki cewa in an ka ce za a yin kaza shi ma har da shi. To sai an fara sa'an nan za a sanin gaskiya ne yake faɗa ko kuma munafunci ne. Ai gashi na yaƙuƙukan da aka yi na duniya, wata ƙasa wasu na ke zuga ta su ce a ta yaƙi. Yanzu ka ɗauki Ukraine, Amerika da Faransa da sauran su ke zuga ta, amma kuma yanzu ga su sun kasa taɓuka mata wani abu. Saboda haka mu akwai waɗanda suka taimaki Nijar a cikin wanga yaƙi da aka so a fuskanto mu, da har yanzu ana nan ba ja da baya sun kai ba, ana nan cikin Najeriya muna da labari. In har akwai waɗanda suka ce in za a yi za a yi da su ko rai ko mutuwa, to garuruka na guda biyu, ƙasashe ne guda biyu a cikin Afirka. Ƙasa ta farko ita ce Mali, ƙasa ta biyu ita ce Burkina.
Suna suka hito, gwamnatocinsu suka yi ma duniya shela, suka ce duk wanda ya ce zai yaƙi Nijar, to ya tabbatar da iya shirya yaƙi shi shirya har da su, da duk wanda ya bugi Nijar sai sun buge shi. Ba magana 'yan gari ba ko talakawan gari, a magana hukuma da ita ce ajaye da gari. To ita Najeriya kan an kaci hukumomin ku Najeriya ca sun kai sun shirya komi tsaf, a ba su dama su shiga, awa guda ta yi yawa su lugude kowa, ko ba haka sun kace ba? Ka gani ko? Saboda haka wannan tarihi na gawar ta mallan wanda mun ka rubuta da littafai mun ka aje, wallahi jikokin jikokin mu sai sun karanta wannan. Yadda kaga har yanzu ana ba da tarihin Biafra ko, to haka za a ci gaba da ba da tarihi yaƙin da aka so a yaƙi Nijar da ƙasashen da suka ce za su yaƙarta. Kuma jikokin jikoki sai sun karanta wannan. Da haka yau mu ma shirye na muke, duk wanda ya ce zai taɓi Mali ko Burkina to ya tabbatar da Nijar na zai yaƙi. Kuma wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, magana ta gaskiya, ko a kashe mu ko mu yi rai game da Burkina da Mali mu ma, tunda sun nuna muna halacci, sun nuna muna halacci. Da haka ni a ƙarshe dai kiran da nake maka, kaga mu dai mutanen Nijar ba mu saba irin wannan ɓaɓatu ba. Ku tsaya can Najeriya kai ɓaɓatunka da manyan malamanku. Ana ganewa? Da munan Nijar duk wani addini da kaka gani akwai shi Najeriya, ai akwai shi Nijar. Akwai izala, akwai ɗariƙa, akwai shi'a, akwai tatsini, akwai kaza, akwai kaza. Amma kowane yana iyakashi. In ta kai kayi kuskuren da zani maka gyara, zani maka gyara tare da girmamawa, zai maka magana ba ta cin mutunci ba. Amma ba mu cin mutuncin junanmu da suna addini. In ɓata ka, in aibanta ka, yi ma lalan suna, ga sunanka malami in kire ka da wani suna, ba mu haka na. Da haka mu ba mu saba da haka ba, uwayenmu ba su koya muna ba, kakanninsu ba su koya musu ba. Da haka don girma Allah ka tsaya can Najeriya ku ci gaba da haushinku, muna kallo. Tunda dai ai muku nasiha ba za ku iya bari ba, ba ku bar malamanku ba, ba ku bar sarakanku ba, ba ku bar masu kuɗinku ba, ba ku bar shugabanninku ba, kowa dai yi mishi ku kai. Wannan kuma wani lalan tarihi na wanda kun ka kawo a cikin ƙasarku. Dole kuma sai an haɗi, sai radda kun ka bari. To Allah ya tsare mu na ƙasar mu ta Nijar, Allah ya ɗaukaka ƙasar Nijar, Allah ya kiyaye ƙasar Nijar. Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka kare ƙasar Nijar daga makircin makirrai, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa da suke kai kawo suna haushi a cikin yanar gizo ta TikTok, sun zama karnan zangai suna neman wanda za su cizo. Allah ka tsare shugabanninmu, ka tsare ƙasar mu ta Nijar, ka tsare mu mu kanmu daga makircin turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa da karnan farautar su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.